Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga mu a episode na gaba, a yi sauraro lafiya.
Bayan Zurman ya sheƙo a guje, shi ma Kukna ya sheƙo a guje, sai suka zo suka yi wani karo. Wannan karon sai ya haddasa wani irin tartsatsi, domin shi hasken zumra kalarsa daban, shi ma wancan haske na Nil kalarsa daban. Sai tartsatsin ya kasance yana ba da jaja-jaja da kuma shuɗi-shuɗi. Haka zalika tartsatsin ya haddasa 'yan mutsi-mutsin tartsatsi sun ɓalle daga jikin babban tartsatsin, sai ya zamanto sun wawwatsu a cikin wannan kogo. Haka zalika lokacin da suka yi wannan karo, sai da kowannensu ya koma baya sosai, ba tare da kowanne daga cikinsu ya ji zafi ba, kawai dai ƙarfin karon ne ya sa sai da kowa ya koma baya. A nan take cikin ƙifta ido suka ƙara zuwa suka gwabza karo. Wannan karin ya mafi na da tartsatsi da kuma asalin kawo haske. Wannan karin da suka koma baya, sai kowa ya ɗan tsaya, da ya ɗan tsaya idan sai ƙara ka haske. Sai Zurma ya ɗaga hannunsa, take hasken zumra ya kanannaɗe ya kanannaɗe ya tsini ya dawo wani makeken takobi. Takobin yana ci da asalin ilahirin hasken zumra. Shi kuma Kokna kaɗa kansa ya yi, take ƙahonsa ya kama da wuta. Shi ma ya juya hannunsa, take wani mashi ya bayyana. Mashin yana da kai mai tsini uku, shi ma ya kama da wutan Nil. Zurman ya yi tsalle ya kai masa sara da takobin hasken zumra. Shi kuma Kukuna ya kare da wannan mashi nasa, ya kuma wana sai ya kama suka ta ƙasa. Zurman ya ɗan tashi sama, ya kuma kai masa sara a kafaɗarsa ta hagu. Kukuna ya goce, al'amari ne na sauri da sauri. Kukuna ya kawo duka da wannan mashi ta wurin kan Zurman, shi kuma Zurman ya duke, yana dukewa ya shauɗo hasken zumra ta ƙasa. Kukuna ya tsalle sai hasken nan ya wuce, da ya wuce sai je da ki gefen wannan kogo, sai da duwatsu suka yi tartsatsi. Da ya jiyo da hannunsa na dama kuma ya jifa da wannan takobi na hasken zumra. Ma'ana ya saito daidai inda Kukuna yake. Kukuna ya kalli wannan takobi a saman iska ya kuma jefa mashinsa. Mashin ya ci karo da takobin a saman iska, sai kowanne daga cikinsu ya koma hannun mai shi. Kukuna ya kalli Zurman ya tofo wani wuta daga bakinsa guda 10 cikin kiftawa ido. Sai Zurman ya wani ƙara, sai hasken zumra ya shimfiɗa a iska a tsakaninsa da shi da Kukuna. Sai wannan shimfiɗa ta hasken zumra ta kare asalin tofin nan da Kukuna ya yi. Kogon ne ya kama balbalin haske daga sanda rana. Ana jin sautin kariya tsakanin Zurman da Kukuna tun daga wajen wannan kogo. Sai da suka yi wurin sa'a 2 ana gwabzawa, ana fafatawa, ana kai sara, ana karewa. Gashi dai wa'annan makamai makamai ne na haske, amma ƙwarinsu yadda ka san ƙarfen gaskiya. Bayan sa'a 2 ana gwabza wannan rigima, sai Zurma ya yi nasara ya kawo duka da gwiwa hannunsa na hagu. Ya samu Kukuna a gefen kuncinsa na dama. Sai da Kukuna ya je da ki gefen wannan kogo ya faɗi. Tashin Kukuna ke da wuya sai wani irin ƙara, sai jela ta fito masa da fuka-fuki guda biyu. Sai ya buɗe fuka-fukin a saman iska ya ƙara kama da wuta. Sai gaba ɗaya gangar jikinsa ta ɓace, ya zama kawai wutar kawai ake gani. Sai wani irin walƙiya wanda saurin ya fi ƙifta ido sau 15. Zurman ya yi ƙoƙarin gocewa amma saurin ya masa yawa. Sai Kukuna ya rungume shi a fusace, ya shigar da shi duniyarsa ta aljanu. Ita wannan duniya duniya ce ta musamman ita ta aljanu, ba irin duniyar da mutanen Rumkishtan suke ɓacewa su je ba ne. Domin su mutanen Rumkishtan duniyar da suke ɓacewa su je ita ce duniyar sauri. Duniya ce ɓacacciya wanda ba a gani, idan suna sauri cikin wannan duniyar suke shigewa. To amma aljanu duniyarsu daban take da wannan duniya ta Rumkishtan. Don haka babu mahalukin da ya taɓa shiga wannan duniya a wannan lokacin sai Zurman. Shi ma kansa Kukuna ba ya ne ya kai sa ba ne, kawai faɗa ne ya jawo. A taƙaice za ka iya cewa duk wani aljani da ya ɓace wannan duniya yake zuwa. Suna shiga wannan duniya har yanzu Kukuna yana rungume da shi. Sai Zurman ya ƙara kama da hasken zumra ya ƙwace daga wannan runguma. Duniya aljanu in dai mutum ne ke gani to duhu zai gani, sai dai hasken aljanun da kuma dabbobinsu. Idan babu aljanun a kusa ko kuma wata halitta, kawai duhu zai gani, kamar dai ka rufe ido ne. Amma a idon aljani suna ganin hasken dare da rana kamar yadda kowa da ya saba gani a duniya, ko kuma a ce duniya bayyananniya ta mutane. A sabili da haka ne in baka da wani haske mai tasiri to shikenan ka ɓata har abada. Da Zurman ya zame daga wannan runguma da Kukuna ya masa, sai Kukuna ya zaro harshensa ya tsawo ya laulaye ƙafafuwan Zurman ya fyaɗa shi da ƙasa.
Sai da hasken zumuran da ke jikinsa ya tartsatsi har ya jawo hankalin wasu aljanu suka zo wurin. Da suka zo wannan wuri suka kewaye wannan wuri suna kallon ikon Allah, domin ba su taɓa ganin mutum ya shigo cikin wannan duniya tasu ba. Kukuna ya yi ƙaran aljanu, ƙaran ne ya ƙaru sosai fiye da yadda Zurman ya saba jin sa a waje. Domin ƙaran aljanu da maganarsu da tasirinsu ya fi yawa a cikin duniyarsu. Zurman ya ji zafi sosai abin da Kukuna ya masa, sai ya miƙe. Yana miƙewa sai ya wana hannayensa, sai wani ƙaho ya bayyana na hasken zumra. Ya daka tsalle ya hura wannan ƙaho. Nan take hasken zumuran jikin Zurman suka ringa rarrabuwa, suka dawo mutane guda 20 mayaƙa. Kowanne da takobin zumra a hannunsa. Zurman ya yi iyo hannunsa yana mai nuni zuwa ga Kukuna, sai wannan mayaƙan suka taso masa. Suka ringa saransa yana karewa, suna saransa yana karewa. Shi kuma Zurman ya tashi sama ya shauɗo masa wata bulalar hasken zumra. Kukuna ya goce yana yaƙi da Zurman kuma yana yaƙi da wannan mayaƙa. Can sai ɗaya daga cikin wannan mayaƙan ya nasara ya ɗan yanki Kukuna a jikinsa. Da ya juyo ya ƙifta ido sai hasken Nil ya fita kamar reza a faɗaɗe ya yanke wannan soja. Sai ya juya yana kallon wannan mayaƙan yana ƙiƙƙifta idon nan, hasken yana ƙara fita yana yayyankan su, wasu kuma suna nasara suna gocewa. Sai ya tashi a saman iska ya buɗe fuka-fukansa guda biyu ya haɗa su. Fuka-fukan nan suna haɗuwa hasken Nil ya dinga fita wal wal wal, in baka da ƙarfin haske to lallai zaka mutu a wannan lokacin. A sabili da haka duka wannan mayaƙan wanda haskensu bai kai na Zurman ba suka narke gaba ɗaya a wannan lokacin. Zurman kansa sai da ya ji raɗaɗin zafi a jikinsa sai da ya faɗi ma a ƙasa. Kukuna bai bar saman iskan nan ba ya ringa juyawa yadda ka san hajijiya ko kuma a ce guguwa. Ya dawo tamkar guguwa, amma maimakon iska wannan karin haske ne na Nil yake wanawa. Sai wannan guguwa ta hasken Nil ta doso inda Zurman yake. Zurman ya ringa haɗa makamai cikin ƙiftawa ido abubuwa daban-daban yana jifa wannan guguwa, amma ina narkewa suke. Wannan guguwa ta Kukuna ta danno Zurman a guje. Su dai ragowa aljanu suna ta kallon ikon Allah. Ba su shiga cikin wannan rigima ba kwata-kwata, domin sun san wannan rigima rigima ce mai muhimmanci, sannan gashi kuma Kukuna suka gani a wurin. Sun san duk abin da suka ga Kukuna to abu ne ba na wasa ba. Ya girma duk wani ifriti da ke wannan wurin in dai ba sarkin ifritai ba. Saboda haka ne da suka gan shi yana faɗa da Zurman ba su kula ba kwata-kwata, sai dai kallo ne kawai nasu. Zurman ya fita a guje, wannan guguwa ta bisa, yana ta maka gudu, wannan guguwa tana ta binsa. Duniya ce mai duhu da ƙyar ma yake ganin gabansa. Yana gudu a saman iskan ne sai ya juyo yana haɗa makamai yana jifan wannan guguwa, amma ina. Kwata-kwata ya rasa yadda zai yi, gaba ɗaya dabararsa ta yaƙi ta ƙare a lokacin, gaba ɗaya ya rasa yadda zai yi. Sai da suka kai wurin sa'a 3 suna wannan tsere, har yanzu Kukuna bai kama sa ba, shi kuma bai daina jifansa ba. Su kewayo su tashi sama su yi dama su dawo su yi hagu, haka suka yi ta yi tsawon wani lokaci. Sai hasken zumra na Zurman ya fara ragewa, saboda haka saurinsa sai ya fara raguwa, yana raguwa kaɗan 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 kaɗan. Da ya ga haka sai ya fara tunanin yadda zai yi ya koma duniyan nan tasa. Domin ya kula cewa a wannan duniya gaskiya hasken zumra bai kai tasirin waccan duniya tasa ba. Sai ya fara tunani da dabara yadda zai yi ya kuɓuta daga cikin wannan sharri na wannan Kukuna. Daga bisani sai wata dabara ta faɗo masa, sai ya fara jinkiri da gangan domin Kukuna ya zo ya same sa. Can ba a jima ba Kukuna ya yi nasara ya zo ya dake sa. Da ya dake sa sai ƙarfin wannan dukan ya cilla sa nesa sai ya faɗi. Da ya faɗi to saboda zafin da ya ji sosai sai haskensa na zumra ya dawo ɗan kaɗan. Sai Kukuna shi kuma ya dira, sai ya buɗe fuka-fukansa sai haske ya ƙara kawowa. Shi kuma Zurman yana kwance ya ɗan bashi tazara kaɗan. Kukuna ya dira a ƙasa ya buɗe fuka-fukansa sai ya yi dariya. Da ya yi dariya sai haskensa na Nil ya fara ragewa. Haskensa yana raguwa yana raguwa yana raguwa har ya dawo siffarsa ta Kukuna, sai dai ɗan kaɗan kawai ake gani na hasken Nil ɗin. Sai ya yi dariya. Sai ya kalli Zurman ya ce, ba na gaya maka ba, kai baka cancanci ka amfani da hasken zumra ba. Domin mu muna so duk wanda zai mallaki hasken zumra ya kasance jarumi babba.
Ba kai ba. Sai ya ƙaramar tafiya ya doso inda Zurman yake kwance.
Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta su a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai, ka bar comment. Sai an jima.